Na'am, alhamdulillah, shi Shahid Ali bayan ya hau mashin kamar da ita mahaifiyarsa take bayani ya tafi, ni kuma na hau na yan ake ce musu yan acaɓa, sai na hau sai na same sa. Na je Husainiya, to ko kafin da na je ma sojoji sun riga sun raba makansu duty, sun mamaye farfajiyar Husainiya din. Amma dai alhamdulillah mashin ma dai kai ne sai ba zai iya shiga ba har wajen ya sauke ni a nan Pizza, sai na ƙarasa a gaba. Wato rabon mu da Ali shi da daidai lokacin da nake shiga inda ake searching ɗin mutane nan Husainiya, sai muka kace ce baba kun iso kenan? Na ce ƙwarai ko Ali. To gaskiya daga nan ni ban ƙara ganin shi ba. Na shiga ciki, su kuma suka tsaya a nan inda ake searching. Amma daga baya, bayan waƙi'an ta lafa, bayan harin farko da suka yi nan Husainiya, sai shi Ali da su Shahid Sayyid Hamad da su sai abin Sayyid Humaid suka haɗu suka koma su can gidan malam. Wanda shi kuma to sai washe gari sai muka ji labarin shahadar shi Ali. Ma'ana rabon mu ta ƙarshe da shi da a nan ɗakin searching wanda ya ce baba kun iso? Na ce mushi eh. Duk da da daddare ya ari wayan wani ya bugo, to ni kuma a lokacin wata ba mouthpiece, saboda ban ma ɗauka ba. Amma daga baya na ari wayan ɗan uwa Malam Abubakar Shikaji, na bi lamban, sai ya ce adama Ali ne ɗanka ya so ya magana da kai, amma yanzu mun rabu da shi. Na ce to in ka kuma haɗuwa da shi, ji wanda ban san ko waye ba dai. Na ce in kun kuma haɗuwa da shi, to ka faɗa masa cewa na bugo ta wannan layin. To dai gaskiyar magana rabon mu da shi kenan na ƙarshe. Eh to alhamdulillah, shi dai Muhammad gaskiya mun daɗe don al'amarin shi gaskiya ya shige mana duhu. So kamar na ce muku lokacin nan farko ni na kai shi makaranta ABU, a can ma na san da ya kwana, kuma ko da ya taho bai ce mun cewa misali gashi nan ya taho ba. To amma na san bisa alƙawarin su na alƙawarin mu duka ma gaba ɗaya na wannan gwagwarmayar, duk inda ka ji an ce gashi an taɓa malam, za ka iya yin ka sai inda ƙarfin ka ya ƙare. To bisa wannan sai ya taho. Da ya taho to shine inda ake bamu labari akwai maƙwabcinmu, mahaifin shi ɗan uwa Malam Abdulra'uf. Daga nan ma muka samu tabbacin yana cikin waƙe. Ya ce tare suka hawo mota daga ABU Samaru har zuwa nan PZ inda shi Muhammad ya sauke basu a cikin motar su suka ƙaro cikin gari. To daga nan kuma sai ɗan uwa Malam Tahir shi ma ya ce mana ya gan shi a gaba gaba lokacin da kafin a buɗe wutan farko, daidai zuwan wannan tawaga ta shi wannan la'anan nan a Burta da shi da tawagar shi da suka zo. To ya ce ya gan shi a gaba gaba, yana misali yana gaba gaba. Wato yadda abin ya zo mana shine yana cikin dai wanda aka fara kashe wannan wanda su Malam Hafizullah suke cewa an kwashe su daga baya kuma kamar an ƙarasa su a bariki.
Eh to haka ne, kamar shi na Ali ɗin, kamar da shi Muhammad aka ce, eh haka ne, akwai ma wani abokin shi wanda suke hadda a Daru, wanda shi ma ya zauna a prison. To lokacin da dai muka kai musu ziyara haka, sai na nemi ganin abokin nashi, sai nake ce mishi ko yana da labarin Muhammad. Sai ce eh, ce shi Muhammad ma da yake akwai ma da yawa ma abokan shi na nan anguwanmu, shi ya kira su a waya ya gaya musu ga halin da ake ciki, suka zazzo. To sai ya ce shi ya kira shi ma a waya ya gaya mishi cewa ga halin da ake ciki a Husainiya. To da ya zo sun haɗu, ya ce lalle sun haɗu da Muhammad a Husainiya, ya ce ya gan shi. Sai ya ce mishi, ah Muhammad, suka gaisa, sai ya ce mishi kaga yau ga ranar alƙawari ya zo, ranar cika alƙawari. Sai ya ce wallahi kuwa. Ya ce mene ne? Sai ce ya ga dai ya durƙusa da kaka shi, sai ce to bari in ɗan matsa daga can. To ya ce tunda dai ya matsa ɗin nan, to daga nan da aka buɗe wuta, to su sun shiga cikin Husainiya, shi abokin nashi, amma tun daga nan bai ƙara ganin Muhammad ba. To shi kuma Ali, wata sista amma Maryam Shalin, ita ta fara bani labarin shahadan Ali. Take cewa suna gidan malam gaba ɗayansu haka, su sista suna cikin gida. Ta ce to lokacin da abin ya kawo haka, abin nan burazu an shishigo gidan malam, ta ce to har da Ali a ciki. Shi Ali yana bakin ƙofar nan ta shiga, ƙofar nan ta tsakiya kafin a shiga filin lilo, wannan ƙofar ta farko.
Ta biyu kenan zan ce, ko kusa da ɗakin da su malam da suke ganawa da baƙi. Shi Ali na daidai wannan ƙofan a tsaye. So wani soja yana haurowa kawai shi ya fara harbi, ya harbe shi a kai. Ita ta fara gaya mana wannan cewa an harbe shi a kai ne Ali. Ta ce in yi haƙuri, ga abin da ya faru da Ali. Na ce insha Allah. To sai kuma wani abokin shi ɗan gidan Malam Salihu Mai Daru sai ke ce mana kwana aka yi ana ɗauki ba daɗi da su Ali. Na ce da gari ya waye na ce ma Ali, "Ali, ka zo mu je gida. Gashi nan an samu hanya ana ta tafiya." Sai ce ai ba inda za ni wallahi sai na kare jagora na. To.
Ai da kyan saurari ki Allah ki ƙara. To insha Allah, to daga nan kamar yadda ta tsaya da shi wannan ya ba shi shawara ce to Ali ko za mu tafi, ce a ba inda zan je. Sai dai har sai na ga yana kare jagora na ko kuma su fara ta kaina, sai sun fara ta kaina kafin su kai gare shi. To kusan dai abin da ya faru ɗin kenan. Suka zo ɗin kamar yadda kuka ji misali, kamar yadda ita mahaifiyar shi ta faɗa, suna haurowa bayan duk tura ta an kashe kowa a wajen nan, su suka yi saura a ciki. To shine suna haurowa ta kan shi suka fara suka harbe shi aka shi Shahid Ali kenan. To kuma alhamdulillah dai wannan, to alhamdulillah dama da dukkanin rai abin da za mu ce dangane da shahadar su, dukkanin rai za su ɗanɗana mutuwa. Kuma mun gode Allah da ya sa misali cewa su tafiye su a wannan, sun tafi ne a tafarki na addini. Misali kashe su aka yi bisa zalunci kenan, misali suka samu shahada. To kaga kenan ma ko da a kashe su dai ko ba a kashe su ba dama za su yi shahada. To gaskiya in muka tuna cewa sun cika ne ta wani, ba su wajen kamar cika alkawari ne misali na ganin cewa wato abin da dukan muke buri sai zama su sun riga mu samu. To muna musu farin ciki gaskiya da wannan. Kuma gaskiya mukan yi kuka na tuna muna yin kukan zama da su da muka yi. Duk lokacin da muka tuna, to kam tabbas mukan ji wani irin yanayi na kunci, saboda sun kasance yara ne masu biyayya a gare mu da kuma ɗebe mana kewa na abubuwa da yawan gaske. Musamman kuma hazaƙansu nan, kamar yadda na ba ku labari cewa sukan zo na ɗaya a karatuttukansu. Sannan kuma da burinsu na zama, wannan shi Muhammad ya kasance yana so ya zama injiniya ne. Don ko a ABU ɗin ma ya kasance yana karatun a ɓangaren injiniya ne yake karatu. To amma alhamdulillah, wannan kamar ita ce dai dama dukkanin burinmu, dukkan kowa muna, wato fatan mu kenan mu samu wannan hanyar da suka samu. Ya zama da dukkan mu da mu, ya zama da kenan dai shahada muka yi insha Allah ƙarshen rayuwar mu. A taƙaice kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna gode ma Allah da bisa wannan ni'ima da ya yi mana. Lallai mun ji daɗi sosai ta yanda yaran nan suka jajirce, suka ba da gudunmawarsu a addini, kuma ƙarshe suka cika alƙawarin da suka ɗauka. Muna jin daɗi akan wannan sosai, muna alfahari da wannan 'ya'yanmu sun ba da gudunmawa kuma sun cika alƙawari. Muna roƙon Allah mu ma ya sa mu zama masu cika alƙawari. Allah ya sa mu cika wa malam alƙawarin da muka ɗauka, ya zama cewa mun samu tabbatuwa, mun samu, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na su malam, ya sa mu ma ƙarshen mu shahada ne gurin kare addinin Allah. Mu ma muna jin daɗi sosai idan muka tuna cewa shahada suka yi. Lallai muna jin daɗi, kowane irin ƙunci muka ji, amma lallai muna jin daɗi da kasancewa ƙarshen su shahada ne. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mu ma Allah ya sa mu yi shahada.
To misali daga cikin abin da yake ƙara daɗaɗa mana rai, to sai mu ga cewa to alhamdulillah sun cika alƙawarinsu. Sannan kuma a lokaci guda abin da ke sa mu ji sanyi gaba ɗaya shine in muka duba, to wannan musiba ta same mu bala'an hasana ne. Sannan kuma ya sami jagoran Hafizahullah ninkin ba ninkin namu. Idan mu muna kukan yara biyu, to su ya suke ji nasu yara shida. To wannan shine ainihin abin da yake sa mu ji sauƙin baƙin cikin da ke damuwar mu idan mun tuna da kasantuwar mu, wato rayuwar mu da su, zaman mu da su yaran. Insha Allah.